Masu kallonmu da sauraronmu, sunana ASP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina. A yau wannan runduna tamu ta yi nasarar kama waɗannan mutane guda biyu da kuke gani. Na farko sunansa Ahmadu Abubakar, wanda aka fi sani da Mai Boza, ɗan shekara 30 da haihuwa, na garin Wagini da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Sannan sai Abbas Lawai, wanda aka fi sani da Abbas Dogo, mai kimanin shekara 40 da haihuwa, wanda yake a filin Polo Quarters a nan cikin garin Katsina. Rundunar ta samu nasarar kama su ne biyo bayan wani bayanai na sirri wanda ya nuna cewa waɗannan ɓata gari suna nan wani yanki na filin Polo Quarters nan cikin gari inda suke ɓuya. Nan ba da ɓata lokaci ba jami'anmu suka kai samame inda suka yi nasarar kama waɗannan mutane guda biyu. A yayin gudanar da bincike, shi wanda ake zargi na farko, wato Ahmadu Abubakar, wanda aka fi sani da Mai Boza, ya ba da bayani cewa yana ƙarƙashin jagorancin wannan wanda ake zargi da shahara kuma shugabantan waɗannan ɓarayi na daji wanda aka fi sani da Sirajo, inda ya jagorance su suka kai hari da farmaki a garuruwa kamar Galadimawa, Karau-Karau wanda suke a ƙaramar hukumar Giwa ta Kaduna, Rijana da kuma ƙauyen Faran Turawa a Igabi, ƙaramar hukumar Igabi. Ya ƙara da bayani cewa haƙiƙa wannan zargi da ake mishi yana ɗaya daga cikin wannan ɓata gari da suka kai wannan farmaki. Amadu, ya sunanka?
Amadu.
Amadu wa?
Amadu Abubakar.
Da me aka fi saninka?
Mai Boza.
Mai Boza. Shekarunka nawa?
Shekaruna 30.
Kai ɗan ina ne, a ina kake zaune?
Wagini.
Wagini. To, ga ka a hannun 'yan sanda, me ya faru?
Eh, abin da ya faru, ni na tuba ne akan harkar bandit da nake yi. Kuma na kira Abbas akan cewa na tuba akan harkar nan. Kuma ya zo ya tare ni da shi da jami'an tsaro, na ɗauki makamina da nake aiki da shi na ba su, sun tafi da shi, sun ce mani bayan sallah in koma za su sallame ni, za su samu min inda zan zauna da sana'ar da zan yi in dogara da kaina.
Malam Amadu, a jawabinka ka ce ka tuba kuma ka ba ma jami'an tsaro makaminka. A ina kenan kai wannan tuba, kuma wasu jami'an tsaro ka ba ma?
Eh to, ni dai Abbas.
Headquarter ka je?
Abbas na kira.
Headquarter ka je ta 'yan sanda ko ta sojoji ka bayar?
A'a.
Amma ka san inda ka je kai wannan makami naka, kai wannan tuba taka?
Eh, na kira Abbas ne a waya na bashi.
Ka san gurin da ka kai?
A ban sani ba, Abbas shi ya sani.
To, a bayananka da ka yi wa 'yan sanda, ka ce kana ƙarƙashin jagorancin wani wanda ake zargi da shahara da sata da garkuwa da mutane mai suna Sirajo. Ka ce kuma kana ɗaya daga cikin wanda aka jagoranta kuka kai farmaki a garin Galadimawa da ƙauyen Karau-Karau, inda kuka yi garkuwa da mutane biyar, mata biyu sai maza uku. Haka ne?
Haka ne.
Sannan sai ina da ina kuka kai farmaki banda Galadimawa, Karau-Karau?
Sai Rijana. Rijana mun koro shanu.
To.
Ba kidnapping muka yi ba, shanu muka koro.
Farin Fan Turawa ko ina ka ce?
Eh, Fan Turawa.
Daga muryarka.
Fan Turawa.
Me kuka yi a nan?
Nan kidnapping muka yi.
Mutum nawa kuka ɗauka?
Mutum biyu ne muka ɗauka.
To, shikenan, mun gode. Ya sunanka?
Abbas Dogo.
Abbas Dogo, shekaranka nawa? Za ka kai shekara nawa da haihuwa?
Kai 40.
Za ka kai 40. A ina kake zaune?
Filin Polo.
To, ga ka a hannun hukumar 'yan sanda ta jihar Katsina, ko za ka iya gaya mana me ake zargin ka da aikatawa?
To, abin da ake zargi na dai, wannan ya ce zai tuba, shi ya kira ni. Matar shi da yake aure ita ce ɗan uwata. Ita ta haɗa ni da shi.
Ana zargin ka da haɗin kai da kuma ɓoyo na Ɗan ta'adda, ko kuma in ce wanda ya shahara wurin sata da kuma garkuwa da mutane a gidanka. Sannan a binciken 'yan sanda da aka gabatar kun yi bayani kan cewa ya tuba. To da ya tuba kuma ya kawo shi gidanka ba gidan ba wurin hukuma ba?
Hukumar da muka kai wurin hukuma su suka ce mu taho a nan Katsina.
Wace hukuma, headquarter kuka je ta 'yan sanda ko ta sojoji ko ta ina? Za ka kai mu wannan guri kenan?
In Allah ya yarda zan kai ku.
To mun gode.